Mahadi Nurullah ɗan Hassan ɗan Narjisu. Mahadi Isa ɗan Maryama. Zo ku yi cetonmu mai lokaci. Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Baratun min Allah wa rasulihi, makiya Allah ku dakata. Alladhina a'antum min al-mushrikina, ko fuskar ku an kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Wa azanun min Allah wa rasulihi yawmal hajjil akbari anna Allah bari wa rasuluhu, ga waɗanda hakinsa sun kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Ban taɓa jin sayin bayayin radda tamkar wannan wanda ji yayi a kansa na yau ni ma ku zaci wanda ya jawo zalinsa aka ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Salati ya Allah da ɗa annabi da iyalai na ta shurafa Ali da Fatimatu Hassan Hussein, sanya wani yakinsa aka ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Can Usman Fodi kuma inu motsawi kayan aikin kudu kuji Amadu Tijjani Jilani Kaulahi, waƙa gadon ku mun kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Da na tura alkabari malamin mijin zina, waƙa kayan kuce da ita nake rushe waɗanda sun kaja sai da fuskarta sun kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Mai baki kamar dubura sani, ka daina gangancin suka ga Zakzaki da kai da masoyanka masu bai maza duk burori nasu tsokaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Haushin Allah kuka ji kun kashe Zakzaki, amma ya tsallakar da shi a hasidu umar inna Aisha ka an kadu sai kayan ku za ku ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Mun sanar da wa biya su jawa sani kunne in ƙaunarsa sun kai ko mulki ko gata ya taɓa Zakzaki, Uzairu ubansa zanati.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
A dan haka Allah ya yi ni domin na kara a ba madamidi baki ya tsakar rezar da ko kana da tauri in ta taɓa ka za ta ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Da kai ɗan gata ne zanen rijiyar lemo sai ko bai da shi wa in uttum uduna da masu tallaba ma kan baban ku zana ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan
Abu Hamid da Ahmadi baki ya sakar rezar da ko kana da tauri ta goge ka za ta ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kuma ga maganar sai da ya yi zan sakawa al'umma ku zo ku ji na sanya ta mai baki kama da dubura ku ji in zalin hankaci.
Wanda suke mun san cewa kiyayewan Allah ta'ala ne, wanda Allah ta'ala shi ke rayawa, shi ke kuma ba da lafiya. Banda haka ba ainihin bayan za a ce a harbi mutane da harsasi, a bar su da a tsare su da harsashi har tsawon shekara 6, sannan kuma su fito a hana su fita har na tsawon shekara 2, sannan su kasance suna nan da harsashin kuma suna nan lafiya. Wannan nufi ne na Allah ta'ala. Domin je da abubuwa da daman gaske na batun lafiya, musamman muna batun shi harsasai ɗin nan. To amma cikin ikon Allah dai, kamar da mutum sun cewa ita malama akwai harsashi guda ɗaya nata bai fashe ba, yana nan a jikin har yanzu yana nan a jikinta ba a cire ba. Duk harsashi wani lokacin ya samu wani wuri ya zauna, wani lokaci akan bar shi sai lokacin da ya dace ya fice. To yanzu ya dace ya ficen, amma saboda ayyuka daban-daban da aka yi mata an ga cewa dole a jinkirta cire harsashin sai wani lokaci. A don an yi mata ayyuka, jiki ba zai iya ɗaukan aiki a ta yin masa, musamman in ana yi a ƙarƙashin anesthesia, mutum ba zai ba a yi ta mashi ba. To an yi mata har ayyuka kamar daban-daban wanda yake sa dole yanzu cikin dole a bar shi sai ya huta, sai bayan wata kamar 6 aƙalla kafin a sake wani aiki a cikinsa. To ni ma kazalika ainihin ni ma da aka dudduba, alhamdulillah, aka kamar da za dan wani bayani lokacin maulidin Sayyida Zahara, wanda za ku gan shi a cikin bayanin nake cewa ainihin harsasan da aka samu a jikina sai aka ga suna ta ɓacewa, har ya zama yanzu akwai guda 3 a ka, akwai kuma waɗansu kamar wajen guda 9 a ƙafa, akwai wajen kamar ɗan 10 kuma a ƙafa, a hannu kai ce a hannu da ƙafa. To amma ɗan kuci-kuci ne aka sai suka yi gwaje-gwaje, suka ga duk jijiyoyin da suke kai saƙo ƙwaƙwalwa suna kaiwa, kuma dai suka yi tunanin cewa cire su ma zai iya sababa wani matsala, don in ya zama harsashi ya zauna kuma bai hana jijiyoyin da ke kai saƙo aiki ba, tana iya in aka zo aka taɓa ya taɓa jijiya, musamman wanda yake kusa da ƙwaƙwalwa. Suna tunanin cewa kila cire shi ya zama ya ba da matsala, gara tun da bai ba a samu ya hana wani abu aiki ba, to a bar shi kawai. Musamman kuma da yake Allah ta'ala ya raba ni da guba ɗin, wanda yake da guba ɗin da aka taɓa gwadawa aka ga ya kai 144, wanda aka ce ɗan adam ya kamata ya zama nasa kar ya wuce 10, babba kenan, bai kamata ya wuce 10 a jikinsa ba. To amma ni sai da ya kai 144. Amma duk da haka nan cikin ikon Allah ana ta gwaje-gwaje, sai a gan shi ya koma 16, 15, 13, 9, wani lokaci 6. To da muka koma yanzu ya koma ina jin 3 da wani ɗigo wani abu. Saboda haka ba ma bukatan damuwa sam sam, insha Allah Allah ya gusar mana da guba ɗin. Na malama kuma dama tuntun ana gwada nata ba ma guban sam. To shikenan, wannan dangane da ayyukan da muka lafiya da muka yi kenan. Ba mu ɗauka abin zai ɗauke mu dogon lokaci ba, amma ya ɗauki dogon lokaci. Duk malama ko makon da ya wuce nan sai da aka yi mata aiki a ido. To shi ne aiki na ƙarshe. Ni ma yanzu akwai wasu ayyuka da ake bukatan a yi, amma dai mun ga gara dai wannan marhalar ne mu dawo wani lokaci bayan wani lokaci ana iya koma yi. Allah da mun gode ma Allah saboda lafiyan da ya bamu, raya mun da ya yi ya da kuma lafiyan da ya bamu. Wannan yin Allah ne, don kowa ne kowa duk waɗannan ko likitocin da duk suka ga abubuwan da suka faru suna cewa wannan yin Allah ne, yin Allah ne. Al misali dangane da ido na, ko shi wani likita da muka samu a can, wani Dr. Shu'aibi, wani ƙwararren likitan ido ne, ya ce lallai bayan da za a yi ƙarfe ya huda ido mutum kuma ya gani da wannan ido. Ni ko ƙarfe ya huda idon ne aka ciro shi aka ɗinke, kuma Allah ya bar da gani na. Wannan yin Allah ne. Sannan kuma har wala yau harsasan da ke ka, akwai wani likita da ya gani ihu ma ya ce ba yadda za a yi wannan mutumin ya zama yana da rai, yanzu ana nufin wannan yana da rai. Harsashi har guda kuci-kuci har guda 38 a kai sun watsu wasu a ƙarƙashin ƙwaƙwalwa. To abin da mace biyu cewa wani Allah mai rayawa shine ya raya kawai, shi ke haka Allah shi ya halitta kuma yana shi ne mai rayawa. Sannan kuma muka lura bayan gudu da mun je batun lafiya ne, amma mutane sun dafifi sun ta biɗan mu akan wayansu abubuwa da daman gaske.
Sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Tun da shi ɗan gata ne sani na rijiyar lemo, sayar ko bai da shi wa in uttum uduna da masu tallaba mai kan babansu zana ci.
To duk wani labari da zai zo wanda ya zai abin ya faru a cikin jama'a kuma ya zanto babu wanda yake ba da labarin sai wani mutum ɗaya, ya kamata a yi shakkarsa. Ko ka ji wani labari an ce a Kano an yi wani abu babba, yi wani abu babba, ko a wani shahararren mutum, fitaccen mutum mai mahimmanci a ce ya rasu. Amma sai ka duba irin wannan kafofin watsa labarai ɗin na social media, sai ga wasu ne ɗaya suke ta faɗa, kowa baya faɗa, a dole kai shakka. Duk inda ka duba sai ga su suka faɗa. To ina sauran kafofin watsa labarai? Ai kamata su yi ta faɗa, amma ba wanda yake faɗa sai abin nan. To duk wani labari wannan ma'auni ne da zai gaya maka haka, ma'auni ne ya kamata ya zanto ya watsu. Kawai mutumin da harsashi 38 za su shiga kansa, ya kamata kafin ma a je ana wani gwaje-gwaje su kansu sojojin su yi ta faɗa, kaga mutumin nan harsashi 30 da, amma mutumin nan kansa lafiya. Ya kamata sojojin ma da suka yi abin a ji suna ta magana. Da wani abu ne da dole dole ya baka mamaki. Sannan da suka kwashe shi an kai shi wani guri, can ma duk inda aka kai shi jama'a ne, ba shi kaɗai yake. Duk inda ya rayu da jama'a yake, harsashi 38 ya shiga kan mutum. Ba ƙwanza ne, ba komai ba. To duk wani labari wanda ta tawafaru himamu ala naqli. Kuma yanzu yadda social media take yada abin nan, ko su can Iranawan ai suna yada labarai kuma ana yada shi, da su ma sun ta yada, da duk mun ga gani jaridun Iran duk sai ta bugawa. Gashi an ga wani mutum da su ma duk ƴan uwansa ne masu ƙare-ƙaren, amma kuma wannan ƙarya ta yi girma ne ba za su iya ta ba. Su ma sun saba irin wannan, to amma wannan ta musu girma gaskiya, ba lalle su iya ta ba. To ƙa'ida ce wannan, duk abin da ta tawafarul himam ala naqlihi, ana so a ji irin labarin kowa ya ta faɗa, ya ta faɗa, saboda wani abu ne da ya riga ya bazu ya bayyana, amma sai mutum ɗaya da yake ta maimaita shi, ta maimaita shi. Da dole kai dole in baka ce ƙarya yake baka yi tawakkufi, ka ce kai ni dai na tsaya nan.
Amma su yanzu ba su da wani aiki sai izgili da wayannan. In ka faɗi magana sai su murgura sai ka ce kaza. In ya lafa su ɗauko wani su ce ka ce kaza. Ji lokacin da suka yi ta surutu wai gashi na Zakzaki ya ce ya dawo da idonsa. Wato kamar an fincike idon ne, sai na ɗauko idon na dawo sai ya zauna da haka na ce. Kamar haka na ce, ni kuma ba haka na ce ba. Ai maga interview na nan full. Na yi magana amma kwashe idon an zuba. Shi ya fashe ne wannan. An kwashe shi an watsa. Aka yi ciko don kada idon ya kwarmin idon ya tsuke. To kuma yanzu ga wani izgili wai wai kaji wai harsashi 38 a kansa. Wai harsashi 38. Da Allah haka na ce? Harsashi fa zaka ga wani fa yayi girman babban yatsa ko? A tsawonsa wani ma bai fi ba. To za a harba mutum 38 a kai? A daidai ina za su shiga? Ya san ba harsashi na ce ba. Ya sani sare. Baraguzai na ce, har na ce ‘yan kuci-kuci. Amma wai a harsasai na ce. Sai suna, wato ya zama abin dariya. Kuma ya ma fi haka nan a da lokacin da aka sami 38 ɗin daga baya ne. Da farkon abin ya wuce haka nan. Domin shi harsashi in ya fashe cikinsa Shi ne abin da ke fita, shi kuma ke barna. Don harsashin yana da hawa-hawa, yana da kwasfa wanda an harba kan faɗi waje, shine akan je aka tsance shi in sun yi harbe-harbe. To kwasfansa kenan, gidansa zai faɗi ya fita. Sannan shi wanda zai fita ɗin, shi ma a dunkulalle ne haka, in bai fashe ba to shi ma ba zai aman guba ba. An fahimta? Kamar yadda malama kace tana da bullet guda, shi kammalalle ne guda bai fashe ba, don haka san ba aman guba a tare. Ya zauna a wani wuri. Sau da mutane sukan zauna da guba da harsashi ya ma daɗin gaske. An fahimta? Amma in ya fashe to ya fi haɗari. In ya fashe, abin da ke ciki ya fito, to shi kuci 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 suke, wasu kamar ba su mai kai ma girman 'ya'yan gero ba, kama iri iri ne. Akwai lokacin da suka yi harbin na Kudus dai, akwai wanda muka ce mutane, jama'a, duk wanda ya san yana wurin ya zo, domin harsashi ba lalai ka san yana jikinka ba, sai an yi scanning sai a gani. Sai mutane su muka ce har jama'an gari su zo a duba, sai ko da yawa suka zo, sai gashi ana samu a cikin su. Mutum ba zai san ya shiga cikin shi ba, dan ƙarami ne. In ya shiga, don tarwatsewa zai sai nan ƙanana ƙanana sai su kuɗe. Sun yi su ne musamman, kuma suna da guba, suna da guba. Don kuma shi su yan SS suka ce ainihin wanda suka cire a ido na yana na a hannun, sun ce yana da guba. Suna ma mamakin yadda ainihin idon yawansu yan kuci-kuci, wasu kaman suna da ɗan faɗi kaman kaurin ba mai ma kai reza ba, yan kuci-kuci kuma yana da kaifi, wasu kuma yan dunkulallu haka nan, iri-iri ne ake loda su a ciki, in sun shiga su bazu. To wai aka ce wai ya sashi 20 da 38, ce a in dai ba harsasai ne manya guda ta 20 don ba guda ta ina za su zauna a wani kan. Kuma idan kai ka tabbatar cewa ni da nake maganan, ka tabbatar har ga Allah ne ba mahaukaci ba, kuma lalle in kana da hankali ka san na fi ka hankali, tunda na girme ka, na fi ka karatun addini, na kuma fi ka karatun boko. Bayan za a yi magana da bai da ma'ana har kai ka izgiri da shi. Ko ya za su yi 38 ce baraguzai ne aka nan, kuma cikin ikon Allah sun riƙa bacewa. Wasu sun ɓace ne sosai, wasu kuma har na tambayi, akwai wani neurologist, na ce masa da yake ya ce da ya duba yana kallon hoton ya ce a ai wasu sun shiga ƙarƙashin ƙwaƙwalwa ne, taɓan kwakwalwan da suke shi sa kake jin zafi. Sai na ce baya da za a yi a kwashe su? Sai ce sai dai in za a ɗaga kwakwalwar ne a kwaso. Kasa akan buɗe kan mutum a ɗaga a kwaso, akan cire trauma. Ko Alhaji Allah mai mashi operation irin wannan, sai a ɗaga buɗe kan da ya ɗaga ƙwaƙwalwa. To sai ce sai dai ko in haka nan za a yi. To kuma ina tsare ne a hannunsu a lokacin. Sai na ce to bayan za a yi su fito? Sai ce yana da wahala, saboda ta inda suka shiga, sai dai ta inda suka shiga da su fito kuma zai wahala, don ba wata hanya za su fita. Sai ni shiru, na ce masu to yanzu ya kenan? Sai ce min sai dai suna iya kuɗewa a ƙashi. Ka gane? Ya ce za su iya kuɗewa a ƙashi. Sai na ce in suka kuɗe a ƙashin ba za su aman gowa ba? Sai ce a in suka kuɗe a ƙashi, ƙashin ya rufe su, sun zama ɓangaren ƙashin, kuma ba su yi. Sun ce to Allah ya taimaka. Kuma sai cikin ikon Allah sai suka kuɗe a ƙashin wannan da takarofi. Shi ne wani bayanin, kuma shi ne ma bai da yaman bayanin da na gansu. Sai ku ya zama kuɗewan suka yi suka ɓace a ƙashin. Ko kuma kusan kuma ga tushu ɗin ƙwaƙwalwa ya fi zama delicate a kan ƙashi ko, amma in ba ikon Allah ba, idan akwai ƙaraguzan sai yan kuci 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 yana taɓan ƙwaƙwalwa, ina kuke gani ya fi sauƙin ya shiga, ƙwaƙwalwa ko ƙashi? To amma ikon Allah sai suka shiga ƙashin, ƙashin ya ɓace. Domin inda zai taɓa ƙwaƙwalwa, it means zai sabbaba kansa kenan, kwakwalwan za ta shiga lalacewa, an gama kuma mutuwa kenan. Amma da ke Allah ta'ala mai rayawa shi, wato na lura kan mutanen nan suna jin haushin Allah ya bana da rai.
Sai mun kare Imamu Zakzaki, ko da naman mu za ku ci. Zo ku ji zancen nan ku gane kan da shi ne katon mahaukaci.
Da bai ji Kunyar mu ya soki Zakzaki, mu ma kunyarsa ba mu ji. Kare ya yi mahaushi kawai waya ka ce wanwan kai ne mahaukaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Ga abin da aka yi ni saboda shi na bai sai karo da tallafi. Yaushe za na ji tsoron me bai maza duwawu dan lomar da za ya ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Kai idan tsoro kaka ji ka ja da baya, dama zaki kan fita ya yi farauta, in ya ce ya bar wa ungulaye yar tsokar da za su ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Mai gaya wa jini na wuce mai zulfuka da baban Zainaba Imam Ali. In ya rabki maki manzo munafukai su ce wannan zalinsa hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Mai gaya wa jini na wuce mai zulfuka da baban Zainaba Imam Ali ya rabki maki manzo munafukai su ce wannan zalinsa hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Kandahar in ka yarda da masu baka goyon baya ko cikinmu ne ka ƙara tabo sai da kai da su ku ga in riba kanmu za ku ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Akan Zakzaki ba ma shakkar uban uban kowa, ko da uban ku ne ku ce masa kar ya sake ya ja da Zakzaki, in yayi fuskarsa za mu ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Ku sanar da wabiya su ja wa sani kunne in ƙaunarsa sun kai mulki ko gata ya taɓa Zakzaki, Uzairu ubansa zana ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Dan hakan Allah ya yi ni domin na kara baban Hamadu da Amadi, baki ya saka rezar da ko kana da tauri na goga ta za ta ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Mu akan Zakzaki ba ma shakkar uban uban kowa, ko da uban ku ne ku ce masa kar ya sake ya ja Imamu, in yayi mu fuskarsa za mu ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Kandahar in ka yarda da masu baka goyon baya ko cikinmu ne ƙara taɓo sai da kai da su kuga ni kan baban ku zana ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Cikin tafiyar tsayir muna da jahilai, muna da masu ilimi, kowa da akwai ranarsa, kuma in ya cillo ma ƙwallonsa za ya ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne katon mahaukaci.
Muna da mahaukata da masu hankali, kowa aikinsa za ya zo. In ka ya hauka kama ko makiyinka sai ya ce zalinka hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane Kandahar shi ne
Ku yi naku, muna namu, muna mu kwai ya taso kan tsayin mu mai da shi. Rabon da ya sha duka shi za ya soki sayi ko katon mahaukaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
An kashe mata ‘ya'ya, an kashe shi, an kashe mata ta yi zina sufiya. Fatawa ta wahabiya da sun ka baiwa sojoji zalinsa sun ka ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Laisal khabaru an ce kalmu ayyana ko iyana faɗar na rijiyar lemo kun sa an harbi Zakzaki kuma yau fuskarsa za ka ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Haushin Allah kuka ji kun kashe shi, Allah ya tsamar da Zakzaki a hasidu humud ina ya caka an kaɗu sai kayan ku za ku ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kun kashe Allah ya ce ya tashi dan akwai aiki an yi shi dan shi ne. Kun zub da jini da yawa, maza da mata, yaran mu ƙanana, kuci kuci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu ku karasa mai na faɗa wanda ilahu bai faɗa ba ko zalinsa hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Sannu ayatul lahi Imamu Zakzaki Ibrahimu jinin Ali wallazina takhadhu ayatul lahu an kan babansu zanaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
In raddi hauka ne raddin da rabbi yi wa wasu jama'a ku bincika suratul alaki kalami sannan tabar yada ko fuskarsa hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Idan mafaɗin magana wawa ne wadda ya ji ba zai zamka masa ba, wanda za ya bari ya bari ya taban bari fuskar sai rarin kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kan da har wawa ne yarda da masu goyon bayan ka a midiya ko Yahuda wanda suke zugo ka kan mutuncin jagora ka rinka ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Daga nan gumi ya tafiya ya dawo wahabiya sun tsara manhaji wai daga sama zuwa ƙasa faɗa da shi'a da mutuncin sai su rinka ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kan da har shi ne zakaran gwajin tabi na sabon minhajin wahabiya ta addinin fashion da shufa'a da bogin addinin su sun kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Man tashabba bil qaumi fa huwa minhum, soja yana harbi da bindiga, wahabi yana suka da kazafi, mu kare ku ce zalin su hankaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan
Ga abin da aka yi ni saboda shi na bai sai karo da tallafi. Yaushe za na ji tsoron mai bai maza ɗuwaya dan laumar da za ya ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kai idan tsoro kaka ji ka ja da baya, dama zaki kan fita ya yi farauta, in ya ci ya bar wa ungulaye yar tsokar da za su ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Mai gaya wa jini na wuce mai zulfi kare baban Zainaba Imam Wali ya rabki maki manzo, munafukai su ce wannan zalinsa an kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Kan da in ka yarda da masu baka goyon baya ko cikinmu ne ka ƙara taɓo sai ka ga da kai da su, ni kan baban ku zana ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Mu akan Zakzaki ba ma shakkar uban kowa, ko da uban ku ne ku ce masa kar ya sake ya ja imamu, in ya ja fuskarsa za mu ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Man tajaba bil qaumi fa huwa minhum, soja yana rabi da bindiga, wahabi yana suka da kazafi, mu kare ku ce zalunsu an kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Rabbi bai jun adala da radin da na wajen kare aikin mujajidi daga Adam ka'in Fatima Gulata ne da su ribar su san kaci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Assalamu ala nabi Zamzami dan Abdu da Amina, salamu ala Haidar Ali, lahira ma ta dalilin ka za mu ci.
Mu sai mun kare Imamu Zakzaki ko da naman mu za ku ci. Ku zo ku ji zancen nan ku gane kan shi ne katon mahaukaci.
Assalamu ala sayyid jabab jannati ya'yan Ali da Fatima, salamu ala Zahara diyar Rasulu mai kinki shi na za ta ci. Nana Fatima, Umma Fatima, Batulu Fatima, duk makiyin kina za ta ci.
اللهم اجمع شمل أمة نيجيريا واجعل حريتهم تحت قيادة السيد إبراهيم الزكزكي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خامنئي وقائدنا زكزكي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين.